Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ɗauki aniyar magance matsalar da masu haihuwa da shayarwa ke samu a faɗin ƙasar. A sanadin hakan ne aka yi ƙoƙari aka fitar da wata gidauniya wadda za ta dinga tallafa ma matan wajen sauƙaƙa rage mace-macen da ake yi a yayin haihuwa da shayarwa. Wani masani daga cikin wannan kwamiti ya bayyana cewa ana samun matsalolin nan ne tun daga lokacin da ake rainon cikin. Domin kuwa ta hanyar cimaka da ta hanyar zuwa asibiti da ake yi ba a samun ingantattun likitoci ta yadda za su nunashe da waɗannan majinyata cewa ga yadda za su yi, ga yadda za su yi. Wannan ita ma babban ƙalubale ne da mata masu ciki suke fuskanta. Babban jakadiyar da aka wakilta domin wayar da kan al'umma dangane da wannan matsala, Madam Bararaki, ta yi wani tattaunawa tare da 'yan jaridu da waɗanda suka shafi harkar yaɗa labarai domin ganin ta wace hanya ce za su iya taimaka mata wurin wayar da kan al'umma na ƙasar domin rage waɗannan matsaloli da ake fuskanta a yayin rainon ciki da haifansa da kuma rainon yaron shi kansa. Ta cigaba da cewa a tattaunawar da suka yi an gano cewa na ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu a yayin yawan mace-macen da ake samu na iyayen mata da yaransu a yayin haihuwa na ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu wurin zuwa asibiti. Sannan kuma matan ba sa bin dokokin da ake gindaya musu daga asibitoci. Sau da yawa wannan awo da akan yi yakan bayyana wasu matsaloli da akan iya fuskanta a yayin da za a raini wannan ciki da kuma yayin lokacin haihuwa. Ce sau da yawa in sun je asibitin ba su samun wata gwaggwaɓar tarba daga ma'aikatan na asibiti, sai su dinga yin musu wani abu tamkar cewa sun zo musu da wahala ne wajensu. Wannan tsangwama da suke fuskanta na ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta, domin a yayin da ka tsangwama ma mutum a wannan lokacin ba shi da dama na sakin jiki wajen gaya maka matsalolinsa. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin. Na biyu na daga cikin matsalolin rashin cin abubuwa ingantattu wanda za su inganta rayuwan shi kanshi yaron da ita mahaifiyar, don akan samu ƙarancin jini a yayin da ake rainon cikin ya zuwa lokacin da ake haifansa, sannan da sakaci wurin haihuwa a gidaje ko rashin kai mutum asibiti cikin lokaci. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta. Ta cigaba da cewa tabbas idan mutum ya zo asibiti aka yi mishi tarba ta farin ciki, tabbas ya ji daɗi tamkar wani magani ne aka ba shi, domin ya samu damar da zai baje kolin Matsalolin shi kuma a biya masa buƙata. Don haka ta ce waɗannan na ɗaya daga cikin matakai wanda za su ɗauka ta hanyar wayar da kan al'umma da nunashe su muhimmancin neman lafiya a yayin da suke da juna biyu.